Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaryata ikirarin da ake yaɗawa cewa shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi murabus. Haka zalika za ku ji cewa Iran ta ce ta fasa kai hari Ukraine tunda Ukraine ɗin ta nemi afuwarta. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da su, kamar yadda muke kama ku abubuwan da ke faruwa musamman ma a Gabas ta Tsakiya. Bari mu fara da rahoton da Iran ta ƙaryata ikirarin nan na cewa shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi murabus. Wani babban jami'i a ofishin shugaban Iran ya bayyana rahotannin da ke cewa shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi murabus a matsayin tsagwaron ƙarya. Mehdi Tabatabai, mataimakin daraktan sadarwa da yaɗa bayanai a ofishin shugaban ƙasar, ya ce wasu masu tsatsauran ra'ayi ne ke yaɗa ƙarya domin kawo cikas ga wato haɗin kan ƙasa. Tun da farko wasu kalamai da malamin addini Muhammad Bagir Karrazi ya yi sun bazu sosai a kafafen yaɗa labarai da sada zumunta a Iran. Karrazi ya yi kirarin cewa Mujtaba Khamenei ya ce idan Pezeshkian ya sake miƙa takardar murabus, za a amince da ita. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta yi watsi da wannan ikirari, tana mai cewa ba shi da tushe balle makama. A ɗaya rahoton kuwa, ƙasar Iran ta bayyana cewa ta fasa kai harin da ta yi shirin kaiwa guda uku a ƙasar ta Ukraine saboda wato neman afuwa da ƙasar ta Ukraine ta yi. Iran ta ce ta shirya kai hari kan wurare guda uku a Ukraine bayan wani hari da aka kai wa jiragen wato kasuwancinta, amma daga baya ta dakatar da shirin bayan Ukraine ta nemi afuwa, inda ta ce harin ba a yi shi da nufin tayar da rikici da Tehran ba. Babban mai bawa jagoran Iran shawara kan harkokin soji, Mohsin Raza'i, ya ce bayan tattaunawa da aka yi tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu, Ukraine ta bayyana cewa harin wani ɓangare ne na yaƙinta da Rasha, ba da niyyarta ta kai wa ƙasar Iran ɗin hari ba. Raza'i ya kuma yi wato ikirarin cewa hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami da Iran ta kai kan sansanonin Amurka sun taimaka wajen daƙile duk wani shirin farmaki da Amurka za ta iya kaiwa. Game da mashigar Hormuz kuwa, ya ce Iran ba za ta amince da buɗe wata hanyar jiragen ruwa ba ba ta ƙarƙashin wato ikonta ba. Yana mai gargaɗin cewa za ta kai hari kan duk wani jirgin da ya birjirewa umarninta. Wannan kamar yadda kuka ji kan wannan al'amari, tabbas akwai wato abubuwa abin lura a cikinsu. Musamman ma kan wannan batu na cewar shugaban ƙasar wato Iran Masoud Pezeshkian ya yi murabus, wanda a yanzu ƙasar Iran ɗin ta fito ta musanta abin. Wannan abu ne da za a iya kallonsa da cewa shin menene ma ya kawo wannan jita-jita ta fara fita? Shin ko akwai wani takun saƙa ne da ya janyo Masoud Pezeshkian ɗin yake son ya yi murabus? Wannan dai abu ne da sai dai a jira a game gaba za ta haifar. A yanzu dai Iran ta ƙaryata wannan batu na cewar wato wannan shugaba Masoud Pezeshkian ya yi nufin yin murabus, inda wato fada dai ta shugaban ƙasar ta musanta wannan abu. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.